Allahu Akbar, Ali Zakin Fama, jikan Muhammadu Jaɓi bawan Allah, laulawa mai ɗimbin masoya da yawa, yara da manya kowa so ya kai, godiya tari tari, jinjina muke a gare ka bangon Sakwatawa, baban Amadu ikon Allah.
On the news tonight, Sokoto State Government flags up the 2026 seasonal malaria chemo prevention campaign and integrated routine immunization to strengthen child health care across the state. Federal Road Safety Corps begins a 3-day special enforcement exercise across Sokoto, Kebbi, and Zamfara states to tackle overloading, mixed loading, and other traffic offenses. Hello and welcome to the nightly news. Thank you for joining us tonight. It is Wednesday, the 22nd of July 2026, equivalent to 7th of Safar, 1448 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. We are sorry for a few minutes late, but we are here now. I am Rahma Haruna Berniwa. Senator representing Sokoto North Senatorial District, Aliyu Magatakarda Wamakko, has flagged off the construction of the Gidan Madi Binji Ganda Road and called on residents to continue supporting the administration. The World Bank assisted Rural Access and Agricultural Marketing Project Road, which will connect several agrarian communities, is part of activities marking the third anniversary of the APC-led administration in Sokoto State. Full bulletin of this report will come in our subsequent bulletin. Now, the Sokoto State government has intensified efforts to combat malaria and strengthen child health care with the successful flag off of the 2026 seasonal malaria chemo prevention SMC campaign and the integration of routine immunization in selected local government areas. The event, held at the residence of the district head of Wamakko, Alhaji Ahmad Barade, in Wamakko Local Government Area, also marked the commencement of the distribution of oral rehydration salts, ORS, and zinc supplements to beneficiaries in Silame Local Government Area. Rabiu Abdullahi Wakili has more.
While flagging up the campaign, Governor Ahmad Ali Sokoto described malaria as a major public health challenge, particularly during the rainy season. He noted that the seasonal malaria chemoprevention medicine, which provides up to 75% protections against malaria, remain vital in reducing hospital admissions, lowering child mortality, and improving the well-being of children. The governor commended the Sokoto State Elimination Agency, SOSMEA, for the successful implementation of the last year's campaign and expressed optimism that this year's exercise would achieve even greater success. Governor Ahmad Aliyu further explained that in addition to the malaria prevention campaign, children requiring routine immunization would be identified and referred to the nearest health facilities in Binji, Yabo and Shagari Local Government Area. He added that oral rehydration and zinc supplement would also be distributed to the beneficiaries in Silame Local Government Area.
The governor therefore directed local government chairmen, district heads, traditional and religious leaders, and parents to give maximum support to ensure the successful distribution of the medicine to eligible children across the state.
We can reduce malaria cases by up to 75%. That means fewer hospital visits, fewer deaths, and healthier children.
In his remarks, the State Commissioner for Health, Dr. Farouk Umar Abubakar, said the Ministry of Health has continued to record significant achievements in providing healthcare delivery across Sokoto State. He added that the state's remarkable progress has earned it national recognition for the government's commitment to advancing the health sector.
With this, let me once again assure His Excellency, the Minister of Health and the agency remain focused and committed implementing the best approach and the best policies that will continue to yield positive results in all level, at all level in everything.
Also speaking, the representative of Sultan of Sokoto and District Head of Wamakko, Alhaji Ahmad Barade, commended the Sokoto State Government for its sustained effort to strengthen healthcare services. He pledged his support towards ensuring the success of the campaign. Governor Ahmad Aliyu later led symbolic administration of the seasonal malaria chemoprevention medicine to children, officially flagging off the 2026 campaign. The event attracted several dignitaries, including Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, the Deputy Governor of Sokoto State, senior government officials, development partners, traditional rulers, and other prominent guests. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Okay. And now the Sokoto State Government has inaugurated the Technical Working Group for the Hope Edu Program, a federal government initiative aimed at reducing the number of out-of-school children and improving access to quality basic education across the state. The inauguration ceremony was held at the Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies, Sokoto, and brought together key stakeholders in the education sector, including government officials, development partners, education administrators, and representatives of relevant agencies. Amina Hussein Amanawa reports.
Speaking during the inauguration of the committee members, the executive chairman of the Sokoto State Universal Basic Education Board, SUBEB, Umar Nagwari Tambuwal, explained that the Hope Edu program is a federal government initiative designed to address the growing challenge of out-of-school children while promoting quality, equitable, and inclusive basic education to ensure that no child is left behind.
The Technical Working Committee is not just another committee. It is the engine room, the think tank that will provide technical guidance, ensure proper planning, coordinate implementation, monitor progress, and ensure that we deliver results that are measurable and sustainable.
He outlined the responsibilities of the Technical Working Group, which include ensuring effective planning and monitoring of the project implementation, developing and reviewing technical work plans, providing data and evidence to support informed decision-making, coordinating technical meetings, monitoring implementation at the school's level, and offering professional expertise to ensure the successful execution of the program. The Permanent Secretary, Ministry of Basic and Secondary Education, Dr. Sanusi Aliyu Binji, commended Governor Ahmad Aliyu Sokoto for providing an enabling environment for the development of education in Sokoto State.
The sole responsibility of providing policy direction and strategic guidance, ensuring alignment with the state education sector plan.
Also speaking, the Permanent Secretary, Ministry of Budget and Economic Planning, Malam Buhari Musheshi, assured the committee of the ministry full support towards successful implementation of the Hope Edu program, stressed the importance of interministerial collaboration in achieving the program's objectives. Representatives of Plan International, UNICEF and UBEC also noted that the establishment of the steering committee and the technical working group reflects the government's commitment to ensuring the successful implementation of the Hope Edu program and improving learning outcome for children.
The Technical Working Group comprises representatives from the Ministry of Finance, Budget and Economic Planning, Women Affairs, Environment, and other relevant ministries, departments and agencies, as well as development partners who will work together to ensure the effective implementation of the program across Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
Good. And in case you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs. Watch us live while the program is running. Now back to the news. Now, the Federal Road Safety Corps, FRSC, has commenced a 3-day special enforcement exercise across Sokoto, Kebbi, Zamfara, and Zamfara states, aimed at curbing overloading, mixed loading, and other traffic offenses associated with road crashes. Amin Al-Hussein Amanawa once again reports that the campaign, tagged Daidaita Lodi, is being conducted simultaneously across the FRSC's 12 zonal commands nationwide to promote greater compliance with road safety regulations. Let's see the report.
Speaking at the flag off in Sokoto, the Zonal Commanding Officer, Assistant Corps Marshal SB Akambi, said the operation was launched on the directive of Corps Marshals to intensify effort against unsafe road practices.
Reduce traffic crashes and create a safer motoring environment nationwide. That is the objective of this operation.
He explained that the exercise will focus on offenses such as overloading, misloading, and other traffic violations, while public enlightenment campaigns will be conducted alongside enforcement activities. The Sokoto State Commissioner for Transport, Bala Kukan Kebbe, described the initiative as a welcome development, noting that overloading remains one of the leading causes of preventable road crashes.
So I'm calling for the people of the state to obey the rules governing using the motorists, motorcycles and cars, especially those who are using tricycle.
He reaffirmed the state government's commitment to supporting the FRSC in enforcing traffic laws to safeguard lives and property. Also speaking, the representatives of the Sultan of Sokoto State, Alhaji Aminu Bala Dan'iyan Sokoto, conveyed the Sultanate Council's support for the campaign and urged motorists to comply with traffic regulations.
So the Sultanate Council is ever ready to participate and at the same time be with you people.
Earlier, the FRSC sector commander in Sokoto, Adamu Argungu, warned that anyone apprehended for violating traffic regulations during the operation will be prosecuted before a mobile court. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
Now, the governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, has been commended for providing six trucks of fertilizer, insecticides, and improved seeds varieties free of charge to farmers in Yabo Local Government Area. The commendation was made by the chairman of Yabo Local Government Area, Abubakar Muhammad Bazar, while flagging off the distribution of the agricultural inputs to beneficiaries in Yabo. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has more.
In his welcome address, the chairman of Yabo Local Government Area, Abubakar Muhammad Bazar, said ensuring the welfare and well-being of the people of Sokoto State remains one of the top priorities of Governor Ahmad Aliyu Sokoto. He explained that this is why the fertilizer distribution is being carried out free of charge and will cover all wards in Yabo Local Government Area.
He called on the farmers to appreciate and pray for the governor for his commitment to the development of Yabo Local Government Area and Sokoto State as a whole. Speaking at the event, the coordinator of the Fertilizer Distribution Committee in Yabo Local Government Area, Professor Bayero M. Sabir, disclosed that the agricultural inputs are being distributed free of charge to eligible farmers. He commended the governor for the timely release of the inputs and revealed that each polling unit in the local government will receive no fewer than 21 bags of fertilizer. Professor Sabir also cautioned beneficiaries against selling the fertilizer, insecticides or improved seed varieties provided by the government. Also speaking, the secretary of the committee and director of agriculture in Yabo Local Government Area, Bala Balarabe, said the local government received a total of six trailers of fertilizer, along with insecticides and improved seed varieties for distribution across all polling units. Some of the beneficiaries expressed appreciation to Governor Ahmad Aliyu Sokoto for providing the agricultural inputs free of charge and pray to Almighty Allah to reward and bless him abundantly. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Now, the former Minister of Water Resources and Chairman of the Governing Board of the National Inland Waterways Authority, Mukhtar Shehu Shagari, has expressed sadness over the death of nine indigenes of Yabo Local Government Area who died in a road accident along the Sokoto-Lagos Highway. In a condolence message issued through his media aide, Musa Ubandawaki, Shagari described the incident as a great loss to the families of the victims, Yabo Local Government Area, Sokoto State, and the nation. He prayed for Almighty Allah to forgive the deceased, grant them Al-Jannatul Firdaus, and give their families the strength to bear the loss. Shagari also called for improved road safety to reduce accidents on the nation's highways. And that is it for news tonight. But before we leave you, here are the main points again. Topping our recap, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has flagged off the construction of Gidan Madi Binjigen Road in Sokoto State. Also tonight, the Sokoto State government has flagged off the 2026 seasonal malaria chemoprevention campaign and integrated routine immunization to strengthen child health care across the state. And finally, the Federal Road Safety Corps has begun a 3-day special enforcement exercise across Sokoto State, across Sokoto, Kebbi, and Zamfara states to tackle overloading, mixed loading, and other traffic offenses. And that is your update. I'm Rahma Haruna Birniwa with a team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da yekuwar rigakafin zazzaɓin cizon sauro na wato kakar daminar bana ta shekarar 2026 tare da haɗin shirin wato tare da haɗa shirin rigakafin yara na yau da kullum domin inganta lafiyar yara a faɗin jihar Sokoto. Hukumar kula da kiyaye haɗurra ta ƙasa ta fara wani samame na kwanaki 3 a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara domin daƙile lodin wuce kima, wato haɗa fasinjoji da kaya a abin hawa ɗaya da sauran laifukan da suka ta'allaka da zirga-zirga. To jama'a, assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da labaran Alu TV da ke jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Yau dai muna Laraba 22 cur ga watan Yulin shekarar 2026, wanda ya tamka da kwanaki 7 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina 1447. Sunana Abubakar Toba, ɗauke da fassarar labaran. Sanata da ke wakiltar yankin Sokoto ta Arewa, Aliyu Magatakarda Wamakko, ya ƙaddamar da aikin shimfiɗa hanyar Gidan Madi Binji Gande tare da yin kira ga al'umma da su ci gaba da marawa wato gwamnati baya. Aikin hanyar dai, wanda shirin RAMP na Bankin Duniya ke tallafawa, zai haɗa al'ummomin da ke suka fi dogaro da noma, kuma yana daga cikin ayyukan bikin cika shekaru 3 na gwamnatin jihar Sokoto. Sai ku biyo mu a labaranmu na gaba domin dai jin wato cikakken wannan rahoton. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ce ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro da inganta lafiyar yara ta hanyar ƙaddamar da yekuwar bayar da magungunan rigakafin zazzaɓin cizon sauro na kakar damina ta shekarar 2026 tare da wato haɗa shirin rigakafin yara na yau da kullum a wasu ƙananan hukumomin jihar Sokoto. Taron da ya gudana ne a fadar Baraden Wamakko, Alhaji Ahmad Barade, da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamakko a jihar Sokoto. Kazalika kuma an fara rabon sinadarin oral rehydration salt da wato ƙwayoyin zinc ga waɗanda suka amfana a ƙaramar hukumar Silame. Wakilinmu Rabi Abdullahi Wakili na ɗauke da cikon wannan rahoton.
Yayin ƙaddamar da shirin, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya bayyana cutar zazzaɓin cizon sauro a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke addabar lafiyar al'umma, musamman a lokacin damana. Ya ce magungunan kariya daga zazzaɓin cizon sauro, waɗanda ke bayar da kariya har kaso 75 cikin 100, na taka muhimmiyar rawa wajen rage yawan kwantar da marasa lafiya a asibiti, rage mace-macen yara da kuma inganta lafiyarsu. Gwamnan haka zalika ya ba wa hukumar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ta jihar Sokoto bisa nasarar gudanar da shirin a bara, tare da bayyana fatan cewa shirin na bana zai samu gagarumar nasara fiye da yadda aka samu a bara. Gwamna Ahmad Aliyu ya kuma bayyana cewa baya ga shirin raba maganin na kariya daga zazzaɓin cizon sauro, za a tantance yaran da ke buƙatar rigakafi tare da tura su zuwa cibiyoyin kiwon lafiya mafi kusa a ƙananan hukumomin Binji, Yabo da Shagari. Haka ma ya ce za a raba maganin gudanawa na ruwan gishiri da siga ga al'ummar ƙaramar hukumar Silame. Don haka gwamnan ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai da shugabannin gargajiya da na addini da kuma iyaye da su ba da cikakken goyon baya domin nasarar rarraba magungunan ga yaran da suka cancanta a faɗin jihar. Da yake nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruku Umar Abubakar ya ce ma'aikatar lafiya na ci gaba da samun nasarori wajen inganta ayyukan kiwon lafiya a faɗin jihar ta Sokoto. Ya ƙara da cewa irin ci gaban da jihar ta samu ya sa ta samu lambar yabo a matakin tarayya sakamakon jajircewar gwamnatin wajen bunƙasa ɓangaren lafiya. Shi ma da yake jawabi, wakilin mai alfarma sarkin musulmi kuma uban ƙasar Wamako, Alhaji Ahmad Barade, ya yaba wa gwamnatin jihar bisa ci gaba da ƙoƙarinta na ƙarfafa ayyukan kiwon lafiya. Ya kuma yi alkawarin bayar da cikakken goyon baya domin tabbatar da nasarar shirin. Daga bisani Gwamna Ahmad Aliyu ya jagoranci bayar da maganin kariya daga zazzaɓin cizon sauro ga wasu yara a matsayin ƙaddamar da shirin na shekarar 2026 a hukumance. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Da mataimakin gwamnan jihar Sokoto, manyan jami'an gwamnati da abokan hulɗa, haka zalika da sarakunan gargajiya da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
To nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da kwamitin fasaha na shirin Hope Edu, wato wani shirin gwamnatin tarayya da ke da nufin rage yawan yara da ba su zuwa makaranta tare da inganta samun ingantaccen ilimin bai ɗaya a faɗin jihar nan ta Sokoto. An dai gudanar da bikin ƙaddamarwa ne a cibiyar haɗa Alƙur'ani mai girma da sauran darussa ta Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke nan Sokoto. Taron dai ya haɗa manyan masu ruwa tsaki a fannin ilimi na ciki har da wato ciki har da jami'an gwamnati, abokan hulɗa ci gaba, shugabannin hukumomin ilimi da wakilan hukumomi daban-daban a nan jihar Sokoto. Wakilinmu Aminu Hussein Amanawa na kan layi ɗauke da cikin wannan rahoton.
Da yake magantawa a lokacin kaddamar da kwamitin, shugaban hukumar kula da ilimi bai ɗaya na jihar Sokoto, Alhaji Umaru Nagwari Tambuwal, ya bayyana cewa shirin na Hope Edu na gwamnatin tarayya an fito da shi ne domin kawo ƙarshen matsalar da ke fuskantar yaran da ba sa zuwa makaranta da ma ba su dama na ganin sun samu ingantaccen ilimi mai tsari a cikin al'umma.
Ana so a gano waɗanne hanyoyi ne za a bi a gano menene matsalar ilimi na ƙasa-ƙasa a jihar Sokoto. Shine aka ce mu yi a shirya wani kwamiti na kusan ma'aikatu ne guda takwas.
Babban sakataren ma'aikatar ilimi matakin farko ta jihar Sokoto, Dr. Sanusi Aliyu Binji, ya yaba wa gwamnan jihar nan ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, akan samar da muhallin da ɓangaren ilimin jihar Sokoto zai samu ci gaba. A nasa ɓangaren, babban sakataren ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar, Malam Buhari Musheshi, ya ba wa kwamitin tabbacin samun goyon baya 100% domin samun nasarar shirin a jihar nan ta Sokoto. Su ma a kalamansu, wakilan ƙungiyar Plan International da ma na asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta ƙasa UBEC, dukkaninsu sun bayyana samar da kwamitin a matsayin wanda zai taimaka na samun nasarar shirin Hope Edu a jihar nan ta Sokoto. Kwamitin dai da zai yi aiki na samun nasarar shirin na Hope Edu a jihar nan ta Sokoto ya ƙunshi wakilai daga ma'aikatar kuɗi ta jiha da takwarta ta kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki da ma'aikatar muhalli da sauran hukumomi da sassan gwamnati masu alaƙa da hakan da ma ƙungiyoyin da ke tallafawa na samun nasarar shirin. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Tuma da a gaida Aminu. To jama'a dai kada ku sha'afa, kuna kasancewa da waɗannan labarai daga nan wato Alu TV da ke jihar Sokoto, cibiyar Daular Usmaniya. Za ku dai iya kasancewa da mu a shafukanmu na zumunta, wato Alu TV a YouTube ko kuma Alu TV News a shafinmu na Facebook. Haka zalika za ku iya saka da manhajar mu ta Alu TV ta hanyar lalubar manhajar mu a manhajar Play Store domin kasancewa da shawarar mu waɗansu gabata ko kuma waɗanda muke yi kai tsaye. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa wato ta fara wani samame na kwanaki 3 a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma jihar Zamfara da nufin daƙile lodin wuce kima, wato da ko kuma haɗa fasinjoji da kaya a abin hawa ɗaya da sauran dai laifukan da suka ta'allaka da zirga-zirga a wannan jihar Sokoto. Wakilinmu Aminu Afin Amanawa ya mana cewa an dai sanyawa wannan yakuwar suna Daidaita Lodi, kuma ana gudanar da shi lokaci guda a dukkanin shiyoyin hukumar guda 12 da ke faɗin ƙasar nan domin dai ƙara wayar da kan masu amfani da hanya, tabbatar da abin dokokin kiyaye haɗurra. Ga rahoton da yake haɗa mana.
Da ke magantawa yayin kaddamar da shirin, kwamandan yanki na hukumar SB a Kambe ya bayyana cewa an kaddamar da shirin ne biyu bayan samun umarnin babban kwamandan hukumar na ƙasa domin ganin cewa an ci gaba da fafutukar kawar da yin ba daidai ba a lokacin tukin ababen hawa. A cewar sa, wasu daga cikin laifukan da suka hada da lodin wuce kima, Da ma taka dokokin da suka shafi hanyoyi na ci gaba da haifar da tarin matsaloli, da ya bayyana cewa wannan fitowar na da manufa ne na ɗabbaƙarwa tare da wayar da kan al'umma akan waɗannan dokokin. Kwamishinan sufuri na jihar Sokoto, Bala Kokani Kebe, ya bayyana shirin a matsayin abin ayaba, inda bayyana cewa lodin wuce kima na daga cikin abun da ke haifar da dama daga cikin haɗarurrukan da ake samu akan titunan ƙasar nan.
Masu abin da ya kamata to za su rage, wanda duk ya laifi ya zama an dan yi mai abin da ya dace.
Inda mai ta ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto na ci gaba da tallafa hukumar tare da ganin an fito da dokoki da ma ɗabbaƙar da su domin kare rayuka da dukiyar al'umma. Shi ma nasa ɓangaren, wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi, Alhaji Aminu Bala Ɗan Iyan Sokoto, ya bayyana cewa majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi a shirye take na bayar da goyon baya ga wannan gangamin, inda ya ba da buƙatar da ke akwai ga masu amfani da ababen hawa da cewa su kasance masu bin doka da kuma oda. Tun da farko, kwamandan hukumar ta kiyaye haɗura jihar ta Sokoto da Argungu ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama a lokacin wannan sintirin, to ba makawa za a gabatar da shi a kotun tafi da gidanka domin hukuntar da shi.
So a lot of things yana nan, duk wanda ya overloading, wanda ya aron hannu, wanda plate ɗin wani ta yi fading, za a kama shi. Sannan kuma ga munan tare da magistrate, ana kama mutum yau ba mu son fine ɗin ko ba mu son mu amshi kuɗin kowa, muna son alƙali yake mai hukunci.
Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Tumadalla, a nan kuma an yaba ma gwamnatin jihar Sokoto da ƙarshen jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu a bisa samar da manyan motoci shida na taki, magungunan kashe kwari da ingantattun iri domin da rabawa ga manoma kyauta a ƙaramar hukumar mulkin Yabo da ke jihar Sokoto. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Yabo ne, Abubakar Muhammad Bazar, ya bayyana hakan yayin da yake ƙaddamar da rabon kayayyakin noman ga al'ummar yankin kyauta. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya ziyarci rabon kayayyakin, ya kuma haɗa mana rahoto a kai.
A lokacin da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, Abubakar Muhammad Bazar, ya ce tabbatar da jin daɗi da walwalar al'ummar jihar Sokoto na daga cikin manyan abubuwan da gwamna Dr. Ahmad Aliyu ke ba fifiko. Ya bayyana cewa wannan ne dalilin da yasa aka rarraba takin zamani kyauta ga manoma, kuma rabon zai shafi dukkanin mazaɓai da ke ƙaramar hukumar mulkin ta Yabo. Ya kuma yi kira ga manoma da su nuna godiyarsu tare da ci gaba da yi ma gwamna addu'a bisa jajircewarsa wajen bunƙasa ƙaramar hukumar Yabo da ma jihar Sokoto baki ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron, jami'in kula da rarraba takin na zamani na ƙaramar hukumar Yabo, Farfesa Bayero M Sabir, ya bayyana cewa takin zamani da kuma iraruwa haɗi da maganin kashe ƙwari gwamnatin jihar Sokoto ne ta samar da su domin a raba manoma a ƙaramar hukumar ta Yabo kyauta. Ya yaba wa gwamna Ahmad Aliyu bisa samar da kayan akan lokaci, inda ya bayyana cewa kowace rumfar zaɓe a ƙaramar hukumar za ta karɓi aƙalla buhu 21 na takin zamani. Farfesa Sabir ya kuma gargaɗi waɗanda suka amfana da tallafin da kada su sayar da takin na zamani, magungunan kashe ƙwari ko ingantattun iri da gwamnati ta samar musu. Shi ma da yake nasa jawabin, sakataren kwamitin kuma daraktan aikin gona na ƙaramar hukumar Yabo, Bala Balarabe, ya ce ƙaramar hukumar ta karɓi jimillar tireloli shidda na takin zamani tare da magungunan kashe ƙwari da ingantattun iri domin rabawa a dukkanin rumfunan zaɓe da ke ƙaramar hukumar ta Yabo. Wasu daga cikin manoman da suka ci gajiyar tallafin sun bayyana jin daɗinsu tare da yin godiya ta musamman ga gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa samar musu da kayan aikin noma kyauta, sannan suka yi masa addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alheri ya ƙara taimakonsa. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To nan kuma tsohon ministan albarkatun ruwa kuma shugaban hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa NIWA, Muktar Shehu Shagari, ya bayyana alhininsa kan rasuwar mutane tara 'yan asalin ƙaramar hukumar mulkin Yabo waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar hatsarin mota akan babbar hanyar Sokoto zuwa Legas. A cikin saƙon ta'aziyar dai da mai taimaka masa na musamman akan harkokin yaɗa labarai Musa Ubandawaki, Ya fitar ya ce Shagari ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi ga iyalan mamatan, al'ummar Yabo, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. A bisa haka ya addu'ar Allah gafarta wa mamatan, ya sanya su a Jannatul Firdausi tare da baiwa iyalansu juriyar jure wannan babban rashi. Haka kuma ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakai tabbatar da tsaron hanya domin rage yawan haɗurran ababen hawa a ƙasar nan. To Allah muke roƙe da ya ji kansu da rahama, mu kuma kyautata mu idan ta zo. To duka duka dai iyakacin labarin namu nan lokaci, sai dai kamin sallama da ku ga tushen muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji tun daga farko. Da farko dai mun shaida muku cewa gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da yekuwar rigakafin zazzaɓin cizon sauro na kakar damunar bana ta shekarar 2026 tare da hada shirin rigakafin yara na yau da kullum domin inganta lafiyar yara a faɗin jihar nan. Ha kuma mun labarta muku cewa hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa ta fara wani samami na kwanaki 3 a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara domin dai daƙile lodin wuce kima, haɗa fasinjoji da kaya a ababen hawa, wato abin hawa ɗaya, da kuma sauran laifukan da suka ta'allaka da sirka-sirka. Duka-duka ya labaran ke da amurin waɗanda suka taimaka labaran suka zo, musamman ma jami'in da ta labaran a cikin harshen Turanci haɗe da tsara su, Bashar Abubakar. Ni Abubakar Abubakar Toba da na fassara na karantu nake cewa na barku lafiya.